Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Dukan Ruwa na Rufaida Umar Ibrahim. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Da ƙyar Humaira ta iya gaida IBB, sannan ta gaida Fadil ɗin ba tare da ambaton sunansa ba. Shi ma ansawa ya can ƙasa. IBB ke tambayar Ummita abin da ya kawo su asibitin. Kuna da mara lafiya ne? A'a, aiko mu dai Anti Taslim ta yi. Ita ɗin ɗaliba ce a nan, nursing take karantawa ne. Ɗan jinjina kai IBB ya yi, "Ok, na fahimta." Jin motar ta ɗauki shiru sai rediyo da ke aiki, sai ko ruwa da ke jiƙa gilashin motar yana sauka a guje saboda ƙarfin da ya yi. Ummita ta dubi Humaira, wai da tuni yanzu fa mun jiƙe ko? To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Shine amsar da ta bata. Fadil kuwa limshe idanu yayi, ya ji sautin mm ɗin har tsakar ransa. Gaba ɗaya sai da ya ji tsikar jikinsa ya tashi, kamar kuma haɗin baki. Sai ga gidan rediyo sun saki waƙar Breka mai taken Kalmar So. Humaira sam hankalinta baya jikinta. Ji take kamar ta buɗe motar ta dira a cikinta. Gaba ɗaya ko ina a jikinta rawa yake. AC ke kaɗawa a motar, amma ita zufa take. Ta tuna da ambaton Allah, ba shiri ta shiga ambata a ƙasan ranta. A hankali ta soma dawowa cikin nutsuwarta. A ɓangaren Ummita da IBB, hira suke ɗan taɓawa kaɗan. Shi kuwa gogon da Humaira ba ka jin komai daga bakinsu. Babu kamar Fadil da yake jin waƙar ta zo a daidai da yanayin da yake ciki. So yake ya tambaye ta ya take, ya lamuran rayuwa, bata haƙura ba har yanzu, bata amince ya turo iyayensa ba, sai yaushe? Amma ina, babu ko kalma ɗaya da yake jin zai iya furtawa. Baya fatan rabin shekarar da ya kusan cinyewa ya tashi a banza. Balle ya ga shekara idan da rai da lafiya. Wannan yasa yake taka tsantsan ya kuma jure bai ƙara kallon ta ba, tunda ko kallon side mirror baya ganin komai face danshin ruwan da ke kwarara, sai ko hasken fitilun motocin da ke saman titi. Har suka iso gidan baka ji uffan daga bakin Fadil ba. Shi kansa IBB sanin halin mutumin ya sanya bai takale shi da hira ba ko sau ɗaya. Ya san dai yau Humaira ta fama mishi inda yake mai ƙaiƙayi. Ko mu ƙarasa da ku har cikin farfajiya ne? Wannan kalmar ya sa Fadil cire gilashin idonsa ya dubi gidansu Humaira, wato har an iso kenan. A'a, mun gode sosai, bari mu ƙarasa ciki. Cewar Ummita, Humaira kuwa har ta kama ƙofar ta buɗe, amma ina, iska mai ƙarfi da ruwan da yake feso mata ya sa dole ta koma ta rufe. Fadil ganin haka ya juya baya, sai a sanan ne ya ƙara kallonta ido cikin ido. Da sauri ya ɗauke idanunsa, ya ɗan kai hannu baya ya ɗauko lemar da ke ajiye a wurin. Fitowa ya buɗe lemar, babba ce idan ta fita Ummita girma. Ummita kam tuni ita ta fita ma, ta buɗe nata lemar da zai ishe su su biyu, ko da a zaune ne. Ƙofar Humaira ya buɗe gami da miƙa mata lemar. A sanyaye take dubansa. "Karɓa mana Humaira," IBB ya furta ta kalle shi. "Mun gode sosai, Allah ya kiyaye hanya." Daga nan ta fita, sai ya kasance su biyun a ƙasan lemar. Kan Fadil a ƙasa, baya son kallonta gudun ɓarawa kansa aiki. Ta sa hannu ta karɓa, sannan ta ɗan ja baya kaɗan. "Idan na shiga zan aiko a kawo maka." Murmushi ya yi mai kyau, har a sannan bai kalle ta ba, ya amsa da to. Da haka ya fice ya koma cikin motar ya rufe. Ita ma ta nufi ƙofar da gudu-gudu. "Mu je." Ba musu IBB ya yi ribas ya juya kan motar suka bar layin. ‘Yar dariya ya yi. "Fadil, kana son Humaira." Fadil bai iya kallonsa ba, ballantana ya samu amsa, ya ƙara da cewa, "Kun dace sosai." Nan ma bai kalle shi ba, sai dai ya yi murmushi. Ganin baya son magana ne ya sa IBB rabuwa da shi. A can kuwa Humaira na shiga ta bada lemar a miƙa musu. Ɗan aike ya dawo ya ce babu kowa a wajen. Ta karɓa a sanyaye ta shige ɗakinsu da shi. Madadin ta ƙarasa ciki sai ta ajiye shi a can ɗan gefe don ya sha iska. Suka sauya kayan jikinsu saboda jiƙewar da suka ɗanyi. Ummita ta ɗauro alwala, sannan ita ma ta ɗauro. Ko da ta idar da sallah, kwanciya ta yi saman darduma don kanta har lokacin sarawa yake yi kamar jijiyoyin kan nata za su tsinke. Tuna.
Fadil kaɗai yana haifar mata da rawar jiki da ciwon kai. Daga haka kuma sai ta ji kamar ana mata ihu a kunne. Kafin ka ce wannan sai ga Humaira ta soma kuka sosai. Ummita da ke kwashe jiƙaƙƙun kayansu ta juya da sauri ta juyo. Allah ya taimaka su kaɗai ne a ɗakin, ta roƙi 'yan matan akan su fita ta gyara don sun yi kace-kace da shi. Tuni ta fahimci matsalar jinninta ne. Ta sha mamaki ma da bai tashi a mota ba ta yi wa su Fadil rashin mutunci ba. Da sauri ta fice zuwa kicin can baya ta zagaya inda ake ɗora babbar tukunya a ice saboda yawan da aka yi. Garoshi ta zuba cikin kasko ta ɗauka da sauri gudu-gudu ta nufi ɗakin su. Mami da ke ƙoƙarin shiga kicin don ganin kwandunan kayan miyan da Abba ya ce an kawo na girki ta tsaya cak, hankalinta ya yi kan Ummita wacce ke tafiya kamar wani abu ya faru. Da sauri ta bi bayanta. Ita ko Ummita tun cikin babbar sallah da ta je bici ta karɓo wa Humaira hayaƙi a wurin ɗan uwan mahaifiyarta. Hakan ya sa Humaira na fara kuka ta yi niyyar turara mata. Abin mamaki har ta isa yanayin kukan Humaira bai sauya ba. Ta ciro maganin ta barbaɗa cikin kaskon ta ajiye shi kusa da Humaira. Nan da nan kanta ya soma juyawa. Daidai lokacin Mami ta faɗo ɗakin. Abin da ta gani ne ya sanya ta kallon Ummita. Lafiya, me ke faruwa da Humaira? Wannan wani irin hayaƙi ne kuma? Ummita ta sha jinin jikinta don gaba ɗaya bata sanar da Mami ta karɓo Humaira hayaƙi ba. Ba komai Mami, kukan nan ta soma wanda take yi idan aljaninta suka tashi ne. Mami ta daka mata tsawa. Shine me? Shine kike yi mata hayaƙi ba tare da kin sanar da ni ba? Haba Ummita, yanzu idan abban ta ya ji wa zai yi wa faɗa? Maza ɗauki hayaƙin nan. Ummita ta ɗauka ta fitar zuwa banɗaki ta kashe. Ta sani ta yi kuskure amma kuma cikin ikon Allah Humaira ta yi shiru. Sai gumi take haɗawa da alama kuma bacci ya ɗauke ta. Ummi ta kai duba ga Mami zuwa lokacin tana zaune gefen gado. Ki yi haƙuri Mami, girgiza kai Mami ta yi. Ba laifi kika aikata ba Ummita, na sani kulawa ce da ‘'yar uwarki. Amma ko menene ya dace na sani saboda ni ma ina nawa ƙoƙarin a kanta. Don har na yi wa abban ku maganar wani mai bada magani zai kai ta wurinsa bayan biki ya magance mata matsalarta. Gyaɗa kai Ummita ta yi tana murmushin farin ciki. Ba ta da fatan da ya wuce ta ga Humaira ta samu lafiya ta amince da auren mai ƙaunarta irin Fadil. To Mami, Allah ya sa mu dace. Mami da murmushi ta amsa da amin har ta miƙe ta kai ƙofa ta juyo. Ɗauko min maganin da kike turara mata, idan ya so sai na yi mishi bayani. Ba musu Ummita ta ɗauko ta bata, murmushi ta yi ta juya ta fita a ɗakin. Yau ranar ta kama ranar kamun 'yan matan Mami Fituha da Taslim. Tun safe Humaira bata zauna ba tana tsaye akan aikin suyar snack da aka haɗa tun ana saura kwana 2 aka sanya a firij. Sai da aka ci rabin aikin kafin ta bar wurin bisa umarnin Mami. A cewarta yadda ta kwashi gajiyar nan gwara ta je ta huta kafin lokacin da za a tafi event center da aka tanada don kamun. Haka ta ƙarasa ɗakin su a mugun gajiya tana jan ƙafafunta da suka yi tsami. Hayaniyar 'yan matan da ke ɗakin ko kaɗan bai mata ba, ji ta yi da a ce tana da hali da kaf sai ta sa an fice an bar ta ta huta. Hakan nan dai ta ƙarasa tana amsa sannu da wasu daga ciki ke mata tana murmushin yaƙe. Ummita tun safe ta raka Anti Jannat ƙunshi har lokacin ba su dawo ba, ita dai daga wannan kwanciyar tana jira a fito daga ban ɗaki ta shiga wanka, bata sanya aka yi ba bacci ya awon gaba da ita ba. Ba ita ta farka ba sai da aka kira sallar la'asar, nan ɗin ma Raihana ce ta tashe ta. Kai har kin ban tsoro, kin fa jima kina baccin nan tun ɗazu nake safa da Marwa baki tashi ba. Humaira da ke dubanta da manyan idanunta da suka kaɗa suka yi ja ta ce, har an tafi ne? Hararta ta yi. Jimmy ke ɗin nan an tafi ne zaki ganni a nan? An dai soma kwalliya da shirin tafiya. Ki tashi ki yi sallah ki wanka mu tafi kar mu ma mu makara. Ina kuma za mu je? Humaira ta tambaya da mamaki. Sai kuma dan kanta daga yanayin kallon da Raihana ta jefa mata ta tuna. Ta gyaɗa kai tana hamma da miƙa lokaci guda. Oh na tuna kin ce wajen kwalliya za mu je ashe. To ita Ummitar ta dawo? Raihana da tuni ta miƙe ta hau fiddo ƙaramin akwati da zummar ɗaukar sarƙa ta amsa da i. Ji ta yi kamar ta rufe Humaira da duka. Dama da ƙyar ta amince za ta yi kwalliyar. Bata ƙara bi ta kan Humaira ba, ita ma ganin hakan sai kawai ta ja zani ta faɗa ban ɗaki. Ranta ya ɓaci ganin yadda aka yi kace-kace da shi. Bata iya wanka ba sai da ta wanke shi tas har Raihana na ƙwanƙwasa ƙofar tana mita ta san wankin ban ɗaki take yi ta yi biris da ita. A gaggauce ta sanya doguwar riga da mayafinsa ta tayar da sallah. Ummita na zuwa suka ɗunguma suka fice bayan kowacce ta ɗauki dukkan abin buƙata. Babu nisa sosai da unguwarsu Yahaya Gusau Suleja, gidan wata yayar ƙawar Raihana ta makaranta. Ana kammalawa suka shirya a gaggauce.
Matar ta yi musu ɗaure, tsaya kwatanta irin kyawun da suka yi ma ɓata baki ne. Idan ka kalli Raihana sai ka yaba, idanunka na sauka kan Ummita, zaka ce ta fi su kyau, duk kuwa da cewar ta fi su duhun fata. Amma idan kallon ka ya sauka ga Humaira sai ka yi saranda. Sun fito fes cikin ankonsu na atamfa na kamu. Raihana ce ta biya kuɗin kwalliyar ta akawun ɗinta. Ta ji ce musu mami ce ta basu, don haka ba su matsa da tambayar ba. Ta ɓoye musu daga aljihun Fadil ya fito. Shi ne kuma ya matsa mata akan sai ta karɓa, yana son Humaira ta yi kyau. Hotuna sosai Raihana ta ɗauke su, ta tura mishi na Humaira kaɗai. A gidan suka bar kayan suka fice, kai tsaye Minal Event Center suka nufa. Wurin ya tsari iyaka, kowa ka gani da irin nasa haɗuwar. Babu laifi, kamu ya yi kyau sosai. Humaira tunda ta nemi wuri ta kame bata ko motsa ba, ballantana ta yi rawa. Ummita dai ta ɗan fita amsa wayar sahibinta, ta kuma dawo Anti Jannat ta haɗa ta da ‘'yan biyu akan ta zauna da su kar su fita. Haka nan ta zauna tare da Humaira da wasu cikin ‘'yan uwan Abban, su ma ɗin ma ba duka suka zo ba. A gajiye suka koma gida, kowa ya nemi wuri ya kwanta bayan idar da sallah. Su fituwa gaba ɗaya sun bar kwana a ɗakin. Ɗaki daban suka koma tare da ƙawayensu wanda babu komai ciki daga shimfiɗaɗɗen kafet sai katifu sai kuwa fanka da ke wulwulawa. Tafe yake zuwa sashen Anti Amarya. Kusan kwanaki sama da 5 kenan rabansu da juna. Ba don komai ya ɗauke ƙafa daga shiga cikin gidan ba sai Murja da take neman matsawa rayuwarsa da kallon da kuma hirar dole. Tuni ya taka mata birki da zuwa sashinsa tun bayan da Alhaji ya sanar da shi saƙonta. Yau ɗin ma Alhaji ne ya ritsa shi akan Anti Amarya tana tambayar shi wai ko baya gari. Nan fa Alhajin ya yi mishi faɗa sosai, ya ba shi haƙuri don ya wanke kansa ne kuma zai je yau ɗin. Da sallamarsa a baki ya tsaya har aka amsa sannan ya shiga. Wacce baya ƙaunar ganin ya ci karo da ita kuwa a kwance tana chatting. Daga ita sai bed sai dogon wando, ya kau da kai ya juya zai koma sai ya tsinci muryar Anti Amarya. A Fadil, ya zaka juya? Shigo mana, ke kuma je ki suturta jikinki. Ta ƙarashe maganar ƙasa-ƙasa tana duban Murja. Ta kuma miƙe da saurinta ta yi ɗaki. Yau ji take kamar an mata albishi da gidan aljanna, bata san haka ta yi kewar Fadil ɗin ba sai da ta gan shi a gabanta. Yanzu babu zato, don haka da sauri-sauri ta zumbulo hijabi ta dawo falon. Lokacin ya mai da hankali suna gaisawa da Anti Amarya. Ai ni Fadil na rasa laifin da na aikata gare ka. Na ma yi zaton ko ka yi tafiya ne, ashe kana gidan amma ka ɓuya. Ya yi murmushi yana ɗan shafar ƙeya. Ko ɗaya anti, babu abin da kika yi. Abubuwa ne suke ɗan riƙe ni, nakan fita da wuri sannan lokacin da zan shigo dare ya yi, shi yasa, amma tuba nake, gani nan yau na shigo. Ta yi ‘yar dariya. To shikenan ya wuce. Dama Alhaji ne na ga kana kawo mutfai da samosa mai shegen daɗi. Har nake tambayar sa inda kake odar sa, gaskiya ya yi min sosai. Ina so ne a yi min na birthday ɗin autanku Abdulmalik nan da 2 weeks, ko zan iya samun lambar waya? Fadil ya yi murmushi yana so a duniya ya ji an yaba da girkin Humairarsa. Kafin ya ce komai sai ga Murja ta tsoma baki. I wallahi anti, ni ma na ji daɗi, babu tauri kuma komai ya ji a ciki sosai. Please ki yi oda a wurin. Ya yi shiru kaɗan, ya sani ba shi da matsala ko da a ce ya ba su lambar Humaira tunda dai oda ne za su yi. Baya tunanin kuma Murja ta san wace ce. Ba ma ita ba, shi kansa Alhajin bai san daga inda Fadil ya yi odar ba, don haka hankali kwance ya ce, To anti, zan tura miki ta text message, sai dai zuwa yanzu suna cikin biki ne ba za su samu ba. Kafin dai zuwa kwanakin da za a yi taron sun kammala. Anti Amarya ta jinjina kai. Murja dai ɗif ta yi da ta fahimci ko ma wace ce dai mace ce ‘yar uwarta. Abin damuwar tana da aure, sunanta Humaira, shine dai ba ta da masaniya. Ita a duniya yanzu mai suna Humaira take son gani wacce Fadil ya mato a kanta. Dama kawai take jira ta buɗe wayarsa ta bincika, wanda hakan da kamar wuya. A can gidan Alhaji Isu yau aka wayi gari da ɗaurin auren yaransa wanda ya tara dubban jama'a daga wurare daban-daban. Babu ma kamar jama'ar Alhaji Yakubu kasancewarsa mutum na mutane. Cikin gidan ko tun bayan da suka samu labarin an ɗaura auren, nan ya rincaɓe da guda da murna su fitowa amaren zamani, idanun nan ko ɗigon hawaye babu. Sai ma murmushi da suke da kowa, sun sha kwalliya da farin leshi, sun yi kyau har sun gaji. Su Ummita kuwa shadda ce ruwan madara da aka yi wa kwalliyar stone suka sanya wanda mami ta yi musu, duk inda suka wulƙa sai an kalle su an kuma. ‘Yan uwan mami gulmar masu gulmarta sun yi, a cewar su ta riƙi bare kamar ‘yan cikinta, wata rana za a wayi gari su mata butulci. Yayin da a gefe dangin Abba ke yaban mami da irin yadda ta ɗaukaki Humaira da Ummita.
Sun sani ba ta da laifi ko kaɗan a rashin zuwan su gidan, sai kuwa na mahaifiyarta Anna. Shi ma Abban da bai ba su fuskar su shigo jikinsa ba ya sanya suke ja baya. San Abba ba mai sakin aljihu ba ne, hakan yasa yake ganin kamar duk wani da zai raɓe shi a 'yan uwa to fa buƙata ce ya zo da ita ko da ba hakan ba. An sha hotuna sosai da yamma amare suka ƙara shiri cikin atamfarsu sai ɗan karen tsada aka sha yini, sannan bayan magariba aka hau shirin dinner party. Nan ma ya kyau sosai, angwaye da amare sun sha adau, amaren sun yi shigar golden lace, su kuwa angwayen golden shadda. Ƙawayensu 'yan ƙarya kowace ji take da kanta. Sun masu Humaira leshi mami ta yi musu kofi kalo mai ratsin golden, sun yi kyau ƙwarai da gaske. Washe gari aka tattara da yammaci aka miƙa amare ɗakunansu. Gidan fituwa a Rijiyar Zaki yake, dan ƙararren gida ne na Alhaji Yakubu mai ɓangare uku nashi sai na uwar gidansa sannan fituwa a gefe. ‘Yan uwanta sun yaba gidan sosai, ga kaya na alfarma da Abba ya musu bisa jajircewar mamin akan ya daure ya fita kunya. Ko da suka nufi sashen uwar gida suka iske shi a garkame, sun bubbuga ya fa a ƙirga amma shiru. Dole haka suka juya da ita zuwa nata ɓangaren suna mita. Wasu na faɗin tana nan, sun ga sadda aka buɗe labule ana leƙen zuwansu daga wani windon a sama. Daga nan suka wuce Kuntau inda a nan ne gidan Taslim yake. Babu laifi shi ma ya haɗu. Flat house ne amma an kashe mishi kuɗi. Daidai misali ita kaɗai ce a gidanta, sai dai gidan iyayen Hamza na kallon gidan. Sai da aka shigar da ita wajensu suka karɓe ta da hannu bibbiyu aka yi ‘yar nasiha da addu'a kafin a kai ta gidanta. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.